Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'ad. Allah ya ji kan musulmi mai imani tun bai shahada ba. Wato jama'a mutanen Arewa, ina so a yi mini uzuri. Ina so kura ne zai kai yi karambani ya kai gaisuwa gidan akuya. Wato cikin kwanakin nan akwai wani abin kunya da kuma abin ban tsoro wanda yake tafiya a arewacin Najeriya. Wato bayan yaudara da aka yi wa mutanen Arewa a lokacin zaɓe, waɗanda akasari mafi yawan malamai waɗanda ya kamata su zama magadan annabi sun zubar da aikin da Allah ya ba su, sun zama magadan 'yan siyasa, suka tallata Muslim Muslim ticket. A wancan lokacin waɗansu mu mun gaya musu cewa a'a, ba zai yiwu mu ɗauki kare mu sai da shi mu sayi biri ba. An zage mu, waɗansu musulunci ne mana sun ce ba mu kaunan addinin Musulunci, waɗansu ma sun kira mu munafukai. Amma mun hakura, domin shi kishin al'umma da kishin kasan da mutanenka jaraba ne wanda Allah zai shuka maka a zuciya. Allah cikin ikonsa ya toni asirin waɗannan masu tallata Muslim Muslim ticket. Yanzu mun gano an yi walkiya, mun gane, kuma mun gansu. Waɗannan sun tallata sun yanci da addini ne, wata sun fake da addini sun yaudari al'umma. Yanzu al'umma na cikin saka mai wuya, abinci da kyar, da yawa cikin mutanen Arewa sun jikata saboda rashin abinci. Iyalai da yawa yanzu sun tarwasa. Akwai mutane kuma da yawa da suke kwance a asibiti, ba su da lafiya, ba komai ba ciwon yunwa. Ana cikin matsananciyan wahala wanda ba taba an yi a tarihin kasan nan ba tun da aka haifi wurin mu. Cikin wannan halin da al'umma ta fada ciki, malamai waɗanda suka tallata Muslim Muslim ticket gum suke kamar an shuka dusa. Ba mu kara jinsu ba. Ga dai ana fama kuma da tabarbarewar yanayin tsaro. Yan bindiga da barayin daji sun hada mutanen Arewa sukuni. Yanzu a cikin birnin Abuja ana kwashe mabaranta, iyalai da aka tarwase su daga matsugunansu na al'ada. Sun gudu, yanzu babu abin da suke yawa cikin Abuja suna bara, suna neman abin da ake ci, yanzu ma an afko musu. Kwason su ana zuba a moto kamar buhun masara, a kai su ba wanda ya san inda aka kai su. Duk cikin waɗannan abubuwan da ake fama da shi, yan siyasa mu su dai gare su kakansu ta yanka saka. Babu abin da ya dame su illa suna na suna nishadi, suna walawa da yayansu. Suna tura su zuwa makarantu a ƙasashen waje da kuma ƙasashen Larabawa. Sun gudu sun bar duk mazabansu, sun dawo yanzu a makale suke a cikin birnin Abuja. Talakawa dai an bar su daga su sai Allah. Tabarbarewan yanayin tsaro, ko da yake a cikin kwanakin nan jami'an tsaro yanzu sun farfado suna kai hare-hare, to muna roƙon Allah ya baku nasara.
Amma abin da nake so yi magana kai yau, wanda na nemi ahuwa kuma na ce ina son yi karambani akuya zai je gaida kura, shine maganan nan wanda aka ce za a yi bukin haɗace Kur'ani a cikin birnin Abuja, kuma za a kawo malamai 60,000. Labarin nan dai mun fara ji daga bakin dan China. Daga bisani malamin addini na ƙungiyar addinin Musulunci ya fita ya tabbatar da haka. Kuma bayaninsa shine wannan taron ana nema ne a haɗa kan musulmi, kuma ya dangance shi da aya daga cikin Kur'ani. To idan akwai aya cikin Kur'ani, mu waɗanda muke tsoron Allah, to ba za mu ce komai ba. Sai dai wannan ayan da aka ɗauko daga cikin Kur'ani ana fake da shi cewa ana nema a haɗa kan musulmi a arewa. To wannan bayanin ta haife tambayoyi da yawa, har ma da tagwayen tambayoyi da jikoki da tabakunne. Amma zan ɗan gusuro su kaɗan. Ina so in tambaye waɗanda suke so su gudanar da wannan taron cewa haɗin kan musulmin arewa shine zai biya buƙata na wahala da talauci da rashin abinci da tsaro a arewa, shine zai biya buƙata? Ina son yi tambaya na biyu ga shi shugaban ƙungiya da ya ayana wannan taron cewa a iya sani na kungiyanka ba ta da kuɗi da za ta ɗau nawaya na wannan taron malamai ma'adacin Kur'ani 60,000. Wane ne ne zai ɗau nauyin wannan taron? Ka fita ka yi mana bayani tun da ka dangance wannan taron da Kur'ani. Tambaya na uku, ina za ku samu kuɗin biyan wajen kwana na mutum 60,000 a birnin Abuja a adadin yawan kwanakin da za a yi wannan taron? Tambayan da yake biye, wane ne zai ciyar da wannan jama'a wanda za a tara? A duk yadda na haɗa lissafi na, taron nan in ma za a yi shi a kan kwana 4 ko 5, za ta ci kuɗi wanda zai kai sama da biliyan 7 zuwa 10. Kungiyan ku ba ta da wannan kuɗin ba. Babu ma wani ɗan kasuwa a Najeriya zai dai fi da wannan kuɗin ya baku. Komai son addininsa. In irin yan kasuwa na Najeriya da na sani. Saboda haka wane ne ne zai baku wannan kuɗin? A nawa ganin akwai lauje cikin naɗi. Ana nema ne a fake da guzuma a harbe ƙasar nan. Shugaban wannan ƙungiyar, ka fita ka gaya mana wane ne ne makaɗin kudo wanda yake ƙarƙashin ruwan, kai kuma yanzu kana so ka tara masu rawan. Tabbas wannan taron ba taron addini ba ne. Ana so a sake yaudare mutanen arewa domin an san muna son addini. To a matsayina na Ahlul Kitabi, a abutan musulmai bisa ga tarihi, kuma ina kaunan addininsu, ina ɗauke wannan lokaci in kira ga musulmai arewa cewa an sake kawo mana hari. Ana so yanzu a ɗauki addini a cuce mu. Amma wallahi tallahi wannan shine ƙarshen wannan abin a Najeriya. Ni na goyon bayan wannan taron. Kuma in Allah ya yarda, in an gama taron nan za a ci albarkacin Kur'ani. Duk wanda yana da hannu a cikin wannan taron, to asirinsa sai ya tono. Ubangiji Allah